Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatu littafin Risala da muke gabatarwa. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun tike ne a cikin fasali da yake yin magana akan kasancewar imani, me ya kamata baki ya faɗa. A ci gaba da karatun, malam yake cewa: wal imanu bi hawdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma mutum zai yi imanin kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani tafki, tariduhu ummatu, wanda al'ummarsa za su zo kuma su sha daga wannan wato alkausaran. An gane? Allah yake cewa: inna a'tainaka al-kautsar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Yake cewa la yadhma man shariba min, duk wanda ya sha daga wannan tafkin nan ba shi ba jin kishi har abada. Amma yake cewa wa yuzadu anhu man baddala wa ghayyara, duk mutumin da ya canza, duk waɗanda suka canza addinin Allah daga kaza zuwa kaza, za a nisantar da su. Domin ya tabbata daga hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'umma na za su taru su zo wato wajen tafkina na Alkausara. Daga nan sai mala'iku su kora su, sai na ce: usaihabi, wa'annan fa sahabbaina ne. Sai Annabi, sai su ce wa Annabi: kai fa baka san me suka aikata a bayan ka ba. Daga nan Annabi ya ce: to, sai a yi can nesan da su, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wai laifinsa ba ne. Wa annal imana, kuma mutum ya yi imanin cewa fa lallai fa shi imani din ƙaulun, abu ne wanda ake faɗa, bil lisani, da harshe, sannan wa ikhlasun bil qalb, akan ƙudurta su a cikin zuciya, wa amalun bil jawari, kuma za a aikata da gaɓu. Abubuwa guda uku wannan su ne qualities na imani. Bayan da za a yi wai kai ka ce kai mai imani ne baka faɗa a harshe ba, mun ba mu san ka ba. Ka ƙudurta shi a zuci baka faɗa a harshe ba, mun ba mu san ka ba. Bayan da za ka ce kai mai imani ne ka faɗe shi ta harshe baka faɗe shi a zuciya ba, kai munafiki ne. Sannan bayan da za a yi ka yi imani da bakinka sannan ka ƙudurta shi kuma a zuciyanka, sannan ba mu ganka kana yi ba, mu ba shaidu ba ne, mu ba mu san ka ba. An gane? Dole sai ka faɗa da baki, ka yi ikhlasinsa a cikin zuciyanka, sannan kuma ka aikata da gaɓunka, kowa ya ganka. Yazidu, kuma mai sani cewa imani yakan ƙaru bi ziyadatil a'mal ay as-salihah, da ayyuka nagari. Idan mutum ya ci gaba da yin ayyuka masu yawa, imani zai ci gaba da ƙaruwa. Amma wa yanqusu, imani yakan ragu, bi naqsi, ay bi naqsi a'malil khairat, wajen rage ko kuma wato tawaya ayyuka nagari zai sa imanin mutum ya yi ƙasa. Fa yakunu, daga nan kuma shi ya kasance a cikin imani annaqsu wa biha az-ziyada, yakan ƙaru kuma yakan ragu. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mana imani. Wala yakmulu qawlun bil iman, lalle fa imani dan ka faɗa da baki baya cika, illa bil amal, face fa sai kayi haɗa da aiki. Sannan wala amalun, duk wani aiki da mutum yayi baya tabbata illa bin niyya, face sai da niyya. Annabi yake cewa innamal a'malu bin niyya. Sannan wala qawlun, zance ko kuma dan ka farta imani da bakinka, wa amal, da kuma aiki da kai aikata da aikinka ba sa karɓo a wajen Allah. Wa niyyatin, da kuma niyya da mutum yayi, abubuwa uku nan gabaki ɗaya ba sa tabbata illa bi muwafaqati sunna, har sai ya dace da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin aikin mutum insha Allah ya samu karɓuwa a wajen Allah. Ka faɗa da baki, ka faɗa da ka ƙudurta zuciya, kuma ka aikata da gaɓo. An gane? To sannan kuma sharaɗin karɓar aiki shine me? Shine ka yi niyya, ka yi shi don Allah, sannan kuma ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan da za ka ce kai kayi ibada saɓani da Annabi ya zo da shi kuma ka ce karɓaɓɓe ne a wajen Allah. Wallahu alam. Malai yake cewa wa annahu, lallai kuma ya wajaba ga mutum yayi sanin cewa la yakfuru ahadun bi dhanbin min ahli al-qibla, ba zai taba mutum kada ya ya ce zai kafirta wani daga cikin masu kallon gabas. In har ya kasance wani mai kallon gabar ne yana yin sallah, to duk aikin da ya aikata kada ka yadda ka ce mishi kafiri ne, muddin bai fita kalmar kafirci ko kuma aikin da ya aikata din ya nuna kafirci ne karara ba, baka isa ka ayyana wani kafiri ba. Wa anna shuhada, kuma kai imanin cewa lallai fa su shaidu, in aka ce shaidu su ne waɗanda suka yi mutuwan shahada, musamman waɗanda aka kashe su a wajen ɗaukaka kalimar Allah.
Ahya'un, lalle fa su wa'annan rayayyu ne, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, yurzaquna, an suna nan ana azurta su. Wa anna arwahu ahli sa'ada, kuma lalle fa rayukan wa'anda suke yan aljanna, as-sa'ada na bi ma'ana ahli aljanna, na yan rabo, su ne yan aljanna, baqiyatun, tana nan tabbatacciya, na'imatun, ta kasance a cikin ni'ima cikakkiya, ila yawmi yub'asun, har ya zuwa ga ranar da za a tashe su. Bi ma'ana duk wani aiki da mutum yayi ya mutu yana musulmi, to fa lalle fa ruhinsa yana nan yana cikin ni'ima kuma tabbatacciya har ya zuwa ga ranar da za a tashi wannan rana. Wa anna arwahu ahli shaqawati, lalle fa rayukan waɗanda suke yan wuta, suna a shaqawa, marasa rabo, mu'azzibatun, suna nan ana azabta su, ila yawmiddin, har ya zuwa ga ranar sakamako. Malam yake cewa wa annal mu'minina, lalle fa mutum ya imanin cewa su fa mu'minai, yuftanuna fi quburihim, ana nan ana yi musu fitina, ana jarraban su, ana yi cikin wato kaburburan su. Amma yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit, lalle fa Allah zai tabbatar da waɗanda suke masu wato da zance na tabbata, bi ma'ana la ilaha illallah, a nan gidan duniya da kuma wa fil akhirah, da kuma wato kiyama. Muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu yayin da mala'iku suka zo suna tambayan wato mutane. Al'ayyali wannan gabar yana mana cewa akwai tambayan kabari. Wa anna alal ibadi hafazatan, kuma lalle fa mutum ya sani cewa a bayi, bi ma'ana ka sani cewa akwai wasu masu kiyayewa waɗanda suke tare da kai, yaktubuna a'malahum, masu rubuta wato ayyukan mutum. Na'am, masu rubuta ayyukan mutum. Shine Allah yake cewa wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin. Sannan ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, da kuma ayan da yake yin magana cikin suratul Ra'd, lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Ga mutum akwai mala'iku da suke tsare shi ta gaba da shi da kuma baya da shi, ta hagu da shi da kuma dama da shi, suna nan suna kiyaye da shi, suna kiyaye duk abin da yake yi da kuma yake aikatawa da umarnin Allah. Shine malam yake cewa wala yasqutu shay'un min zalika, lalle fa babu wani abin da zai kuɓuta daga abin da ubangijinsu ya umarce su na su rubuta, min ilmi rabbihim, daga ilimin ubangijinsu. Wa anna malakal mauti, lalle kuma shi fa malakal maut shine mala'ikan da yake karɓar rai, yaqbidu al arwaha bi izni rabbih, yana karɓar rayuka ne da izinin ubangijinsa. Yana karɓar da izinin ubangijinsa, in Allah bai ce masa yayi ba, baya yi. Wa anna khairal quruni, mafificin alƙarya shine qarnul ladhi ra'aw rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine alƙaryan da suka wato su ne wato a ƙarni, mafificin ƙarni shine ƙarnin da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma wa amanu bihi, suka imani da shi. A to dan kai rayuwa a zamanin Annabi baka yi imani da shi ba, ai naca ne. Na'am, dole za ka yi imani da shi, daga nan ka zamanto mafifici daga cikin bayi. Summa allazina yalunahum, sai waɗanda suke biye da su, summa allazina yalunahum, sai kuma waɗanda suke biye da shi. Wa afdalus sahaba, kuma lallai mutum ya sanin cewa mafificin sahabbai su ne al-khulafa'ur rashidun, waɗanda aka san su da khulafa'ur rashidun, su ne al-mahdiyuna, masu shiryarwa, Abubakar, summa Umar, thumma Uthman, thumma Ali radiyallahu anhum ajma'in. Abubakar da Umar da Ali da Usman, duk Allah ya kara musu yadda. Wa alla yadhkura ahadun min as-sahabati rasul illa bi ahsani dhikra. Kuma mutum ya yi sanin cewa kada ya yarda ya ambaci sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam face sai da kyakkyawan ambato. Abin da suka yi kai baka yi ba, wai da har zaka buɗe baki ka zage su, nawa kake, yaushe aka yi ka? To lallai fa mutum ya sani kada ya yarda ya furta abin da yake ɓatanci ne ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal imsaku amma shajara bainakum, mutum wajibi ne zai kiyaye bakinsa game da abin da ya wakana tsakanin su. Su da ma Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya yarda su, kai yaushe aka yarda da kai? Dan abin da ya zo ya faru a bayan su ba ce maka kai ta faɗa ba, kai shiru ka bari, Allah shi ke da wato sani game da al'amarin su. Wa annahum ahaqqun nas, kuma kai sanin cewa lallai fa su ne mafifitan mutane an yaltamisa, wa'anda za a yi kamu, wa'anda za a riƙe su, Lahum ahsan al-makharij, an yaltamisa lahum ahsan al-makharij, kuma mutum zai kasance duk wani abin da zai ke furta game da gare su, game da su, ya kasance mafifici ne. Wa yuzanna bihim ahsan al-madhahib, kuma mutum zai zata musu mafificin wato zato. Duk wani zato mai kyau shi ake wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'atu li a'immatil muslimi, kuma wajibi ne mutum zai yi ta'a, zai yi biyayya ga shugabannin musulmai, min wilayati umurihim, daga waɗanda aka mallaka musu al'amuransu. Duk wanda aka ce shugabanka ne, wajibi ne ka bi. Waɗannan duka aƙidu ne wanda malamin risala yake wato ilmantar da mu. Wa ulama'ihim, da kuma wajibi ne mutum zai yi biyayya ga malamansu, bi ma'ana malaman musulunci. Wattiba'i salafi salih, kuma mutum wajibi ne zai yi koyi da wato salaf na gari. Waqtifa'u atharihim, kuma mutum dole zai bibiyi wato gurbin su. Wastighfaru lahum, kuma mutum dole zai ke musu wato gafara, domin kaiwa wane addu'a tamkar kaiwa kanka ne. To wa tarkul mar'i, mutum dole zai bar duk abin da yake wato musu, wal jidal, da kuma jayayya, fiddin, a cikin addini. Wa tarku kullu ma ahdathahu al-muhdisun, kuma mutum dole zai bar duk wani abin da fararru suka fara shi, duk wani abin da yake bid'a ne, mutum zai nisance shi. Wa ala nabiyina Muhammadin, wato sira da amincin Allah su tabbata a bisa shugabanmu Sayyidina Muhammad, shugabanmu Annabi Muhammad, nabiyuhu nabiyihi, annabinsa, wato shine wanda Allah ya kosa, wa alihi, da iyalansa, wa azwajihi, da matansa, wa zuriyati, da kuma danginsa, wa sallama tasliman kasira. Abinda muka faɗa dai, Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana. Wannan shine ƙarshen muqaddima, wato ƙarshen babi na farko na littafin risala. Walhamdulillahi rabbil alamin.